A jama'a, kada mutum ya ɗauki doka. Duk wani musulmi, wato in yana bin shari'an Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to kada ya ɗauki doka a hannunsa. Ɗaukan doka a hannu wato yana jawo musiba, yana jawo wato yaƙi, sannan kuma yana jawo abin da mutum zai zo ya yi da ya sani. Kaga abu uku ko? Abu na huɗu, ɗaukan doka a hannu. Idan mutum ya ɗauki doka a hannu, idan aka jima wani ciwo, kai ma daga zuwa ka jima wannan ciwo, to ƴan uwansa za su zo su ma sai su sake jima wani ciwo, to daga nan yaƙi zai tashi. To addinin musulunci baya son wannan. Addinin musulunci yana so ne duk abin da ya faru, wato ku gaya ma masana, ku gaya ma masana. Masana su ne za su duba menene ya danganta a cikin addini, me addini ya faɗa, to sai a warware cikin wannan cikin sauƙi, domin gudun kada a zo a yi da an sani. Kuma addinin musulunci ya ce duk wanda ya zo ya aikata wani abu, Annabi sallallahu yana tafiya Isra'i da Mi'iraji, to yana tafiya Mi'irajin nan sai ya ga waɗansu mutane an kama bakinsu, an ja leɓen ɗaya, harcen kuma an ja harcen, an buga mishi ƙugiya, ana jan bakin, in ya tsinke sai kuma Allah ya sake dawo da bakin, in aka ja harcen, harcen ya tsinke, sai a sake dawo da harcen, haka ake ta musu azaba. Sai mala'ika Jibril, sai manzon Allah ya ce, Jibril, wannan wani irin mutane ne wanda suke yin wannan? Yace cikin al'ummanka ne za a samu irin mutane masu damse-damse, masu ɗaukan magana su kai wannan magana, kuma magana, in ji Hausawa suka ce, zarar bunu ce. Mutum duk waɗanda za su fitar da magana ba sa tuna abin da za su furta, to za su zo su yi da sun sani, to da sun sani nan ba zai yi amfani ba. To hukuncinsu a lahira shine ake jan harce, ake jan leɓe, in leɓen ya tsinke sai a sake kuma wato ƙera mutum. Wannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake tafi Isra'i, wato yake tafiya Mi'raji tare da Jibril, haka Aba Huraira ya kawo shi a cikin, yana nan wannan labari a cikin tafsirin Qurtubi, yana nan wannan labari a cikin tafsirin Ibn Kasir, haka ya kawo shi a ciki. To don haka laifi ne mutum ya ɗauki doka a hannunsa. Sannan kuma har yanzu dai ɗaukan doka a hannu yakan sa ko da wani yana so ya yi wani abun kasuwanci, zai ce wannan anguwan ai in ka zo ka yi abunka na kasuwanci, in ka aje, daga rikici ya tashi za su zo su ƙoƙona, su yi ƙone-ƙone, da haka ni ba zan ƙera wannan abun ba, ko kuma ba zan yi wannan factory a wurin ba, ko kuma ba zan yi wannan ma'aikata a wurin ba, ko ba zan yi wannan masana'anta a wurin ba. Ina za ka yi? Sai ce zan je gari ko kuma anguwa ko kuma wurin da ba sa tada fitina, zan je wurin in je in yi ma'aikata a wurin, domin in an yi ma'aikata a wurin ba sa rikici, matasan suna da tunani, matasan su ne ma wato za su kiyaye wannan. Amma ba daidai ba ne mutum ya tada rikici. Titi na gwamnati ne, mutum ya tada rikici ya zo ya ƙona taya. Wutan tayan nan ma da ka ƙona, wani in ya gani hankalin shi zai tashi. Sannan kuma kwaltan nan mai ne wato wanda aka yi, zai yi melting kuma zai yi rami wurin. Sannan daga nan kwaltan ya samu wato ka rage ƙarfin kwalta. Ba ku ganin ko dutse ne ake so a fasa, in dutsen ya ƙi fasuwa, in aka haɗa mishi wuta sai dutse ya zama yana da laushi. To haka nan in kun sama wani, in kun sama kwaltan ku taya, to kun kashe kwaltan ne, kun cuci al'umman jahan ko kuma kun cuci al'umman ƙasan, domin da kuɗin al'umman aka yi titi, da kuɗin al'umman aka gyara wannan drainage. Waɗansu kuma kwalta ma in an tada husuma sai ga suna sara kwaltan, suna digi, wato suna yin lambatu akan titi. Wannan in kun yi haka ba gwamnati kuka cuta ba, kun cuce kanku da kanku ne. To don haka tada fitina, kamar yadda Allah ya ce ku nisanci tada fitina. Sannan kuma idan mutum ya tada fitina, abu na uku a diplomasiya, a ƙa'ida in an tada fitina za a zo a kama duk wanda da wanda ya sani da wanda bai sani ba za a kama. In an je can rariya zai tankaɗe shi. Abin da nake nufi rariya, in an je bincike, a bincike ne za a gane. Za ka gani kai da ka tada wannan husuma, mutum ya fito traveler, ɗan kasuwa ne, ko kuma yana dawa daga kasuwan ƙauye, bai da media, ma'ana baya shiga media, bellantana ya ga abin da zai faru, bai ji labaru a rediyo ba, bellantana ya san abin da zai faru. Shi ya zo salon alan hanyar da ya saba wucewa, ya zo ya samu ana rikici, wannan ba daidai ba ne. Sannan kuma wannan in ka tada rikici sanadiyan ka aka kashe rai, in ba a biya diyan nan ba, ran nan kuma idan aka mata walaƙancin jana'iza, to laifin har yanzu yana kan wannan mutumin da ya fara tada fitina, ko na mace ko namiji.
To don haka shi yasa addinin musulunci bayani yana da yawa, amma bai yiwuwa a ce in faɗe shi a cikin wannan lokaci. Amma abinda addinin musulunci saƙo da ya bayar, to ku nisanci fitina. In kun ga ana fitina, ku hana masu fitina. Idan matasa ne, ku ce su bari. Daman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da yake sa mutum ya tada fitina sai ya sha abin da ya zama abun wanda zai gusar da hankalinsa. To in mutum ya sha, to zai iya aikata komai. To ku nisanci wannan domin gudun kada ku jefa iyayenku cikin damuwa, kada ku jefa ƴan uwanku cikin damuwa, kada ku jefa al'ummar musulmai cikin damuwa, kar ku jefa mata masu ciki cikin damuwa, kar ku jefa wato matsoraci cikin damuwa, kar ku jefa matafiyi cikin damuwa. A addinin musulunci ya ba da izini matafiyi ku ba shi guzuri domin ya yi tafiya, ya karrama shi. Addinin musulunci ya karrama mata, da yanka su ake yi. Addinin musulunci ya ce a'a, an daina yanka mata daga zuwan addinin musulunci, zuwan Annabi Muhammad aka daina yanka mata. To in ka tada fitina, fitinan nan kaga mata addinin musulunci ya ba su daraja. A addinin musulunci ya ba ma mata daraja, yake kar a mare fiskar su, domin fiskar nan yana da tsada, yana da daraja, don haka kar a taɓa su. To waɗannan addini ya ba su daraja. Shi ɗan adam da kuma ka tada rikici hankalin shi ya tashi, Allah ya ce laqad khalaqna lil insana fi ahsani taqwim. Haƙiƙa mun halicci ɗan adam mafi kyawun sura. Kai ko aljanni in yana so ya rikida ya fito a sura mai kyau sai ya kwafi suran ɗan adam. In ba haka ba a suran shi in ka gan shi wato ba zai ganu ba. Saboda me yasa? Ɗan adam Allah ya karrama shi. Allah ya sake ce mana ɗan adam walaqad karramna bani adam fil barri wal bahri. Allah ya ce ɗan adam da kake gani shin nan wato mun ba shi daraja wato akan teku Atlantic Ocean ko Indian Ocean ko Bahar Lin ko Bahar Muhit ko Baharul Kalzam, an ba shi daraja. Haka a dandanin ƙasa Tsibiri Island shi ma mun ba ma ɗan adam daraja. To tunda Allah ya ba ma ɗan adam daraja, me isa kai ba za ka ba ma ɗan adam daraja ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya walakantar da wani wato kanshi ne ya walakantar. A Qur'ani Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Kada waɗansu su walakantar da waɗansu saboda ko ba su da wani abu, ko ba su da iko su faɗi magana, ko ba su da ikon wancewa wani abu. To wannan da wannan ne addinin musulunci ya tallata darajar ɗan adam da girman ɗan adam. Kar ka ɗauka sai mai karatu, a'a, rai na Allah ne. Wa yas'alunaka anir ruhi qul ruhi min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Kenan rai na Allah ne. Rai kuma ko Allah ya ce ran nan ba in ka kashe ran ko sanadiyanka aka kashe ran, idan kai ka kashe ran sai ka biya diya. Idan kuma sanadiyanka ne kai ne wal ismu, masu fiqh suna cewa wal ismu ala munawilihi. Wanda ya bar Qur'ani, ma hukumu yusabbihu fi masil Qur'an, menene hukuncin yaro ƙarami ya taba Qur'ani? Aka ce laifin wal ismu ala munawilihi, laifin yana kan wanda ya bar Qur'ani, dan ƙarami yaro mai rarrafe ya zo ya taba Qur'ani da najasa ko da datti ko da wani abu, duk da yaro ƙarami wato mai tsarki ne, duk matasa ƙanana. To kenan addinin musulunci yana karantar da mu wato mu karrama ɗan adam, mu girmama ɗan adam. Allah da ya halicce shi ya girmama shi, kuma mu tafi da tsari a addinin musulunci. Addinin musulunci har yanzu dai addinin musulunci baya so ka yi ƙin Qur'ani. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulul amri minkum. Ya ku wanda kuka yadda Allah Allah ne, kuma Allah wato ku bauta wa Allah, sannan ku yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, ko sa'annan wa ulul amri minkum, sa'annan wato majibincin al'amra wato shugabanni da suke cikin ku in sun yi magana ku dinga amfani da shi. Shine tsari. Haka Allah ya tsauko da tsari. In Allah ya ga dama da kowa zai zama mai mulki, in Allah ya ga dama da kowa zai zama mai kuɗi, in Allah ya ga dama da kowa zai zama mai ilimi, in Allah ya ga dama da kowa zai zama mai sarauta, kowa zai zama. Amma sai Allah ya yi wani, wannan shine abincinsa, wannan kuma shine hanyarsa. To a taƙaice dai al'umman manzon Allah mu saboda rahaman mu da Allah ya mana, bonus da Allah ya mana, yace kowa ya zama mai faɗakarwa. Kai to aside, kai da abokinka, friend ɗinka, ka ce wannan addinin musulunci bai yarda da wannan ba fa, kar mu yi wannan, ba kyau. In wani ya zo ya zuga ka, wani shaidani daga gefe ya zo zuga ka, ka ce ba kyau, a ba kyau. Daman Qur'ani mu ya gaya mana fa in ma yanzaganna mina shaytan, in wani mai fisge da fisge ya zo ya kawo maka zabura, ko zai zuga ka, ko zai encouraging ɗinka, wato ku je ku yi wani husuma, ku tada ko ku yi ƙone-ƙone, Fasta'iz billah, ka nemi tsari da Allah. In akan ka ne a bisa karan kanka a sallah, ka nemi tsari, ka yi tofi a gefenka. In wani face to face ne, ka ce a'udhu billah, subhanallah, ba zan iya irin wannan abun ba. Haka ake so, haka ake so addinin musulunci. Mu addinin musulunci addini ne nitsatsen addini, kuma duk wanda kaga ke bin addinin musulunci dole zaka gan shi very gentle. In ya ga zama ba gentle ba, to ba addinin musulunci yake ba. A nuna muku addinin musulunci very gentle. Tafiya in zaka yi wannan addinin musulunci, kar ka dinga tafiya da wauta, kai tafiya gentle. To ya nuna cewa kai musulmi ne mai bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ina ga wato babu lokaci a wannan wuri, ya kamata mu dasa aya, sai wani lokaci kuma in Allah ya kai mu za mu ci gaba da wani darasi. Wa subhanakallahumma wa bihamdika.